A samu daga nan ma a samu ko allura ce a yi mata su huta, don yanzu ba ta da wani amfanin da za a ce a batta, ko kuma ya ɗauke ta ya maida ta ƙauye inda ya ɗauko ta, amma ita wallahi ba za ta riƙe uwa wani ba. Wata nan ta gaya mana, ta ce a wajen gidansu akwai makwabcinsu da ya ɗauko maman shi daga ƙauye tana jiya, aka kai ta asibiti, ta samu sauƙi. Ranar ta samu sauƙi aka sallamo ta daga asibiti, sai matan ta zaunar da shi, ta ce ita fa sai dai a zaɓi ɗaya. Ta ce wallahi ita ba za ta jiya uwa wani ba, ko dai maida ta asibiti a samu daga nan ma a samu ko allura ce a yi mata su huta, don yanzu ba ta da wani amfanin da za a ce a batta, ko kuma ya ɗauke ta ya maida ta ƙauye inda ya ɗauko ta, amma ita wallahi ba za ta riƙe uwa wani ba. Akai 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 har ya gamsu shi ma ba za a iya riƙe uwar shi ba. Saboda haka ranar da daddare tana kwance kawai sai ta dode ta ce, mama, likita ya ce mu maida ki asibiti. Ta ce to a bari in kimtso in fito. Ta kimtsa ta fito. Sai da ta fito kawai aka sa ta mota, ka an fita ki kawai ya je wani wuri kawai sai ya tsaya ya ce sauko. Maman nan ta sauko, ya kama hannunta za a tsallaka kamar wata kwalbat, kawai ana ɗaga, tana ɗaga kafa za ta tsallaka, ya sake ta, ta zunduma cikin kwalbatin nan. Shine wani shi ya zo da asuba an fito sallah ya ji nishi a cikin wurin nan, ya dawo gida ya rufe gida ya shige, sai ya ji nishi, ya ce kai, a zamanin nan fa mutum bai zuwa wajen da ya ji motsi sai in ya kira mutane, bari ya kira mutane an fito daga masallaci, ku zo da Allah kusa da gidana na je ana nishi cikin kwata. Aka zo sai ga tsohuwa kwance a cikin kwata, ta sha ruwan kwata. Aka tattaba aka kamo ta. Mama, ina za ki je? Ta ce ɗana ya kawo ni. Ya kawo ki ina? Ta ce cewa in fito mu tafi asibiti da daddare, kuma ina zuwa nan wani ni dai ban san da aka yi wani dai na ji ni cikin rami. Za ki gane gidan? Ta ce ga gidan mu can. Aka tattako ta aka ja kwankwasa gida, kawai ya fito. Inna lillahi, mama yaushe kika fita? Ta ce ban gane yaushe na fita ba, kai da ka fito da ni ka ce mu tafi asibiti, ka je ka na ji ni a rami. Ya ce ka inna lillahi. Da Allah jama'a ku yi haƙuri, na gode, kun san tsofaffi. Buɗe gida ce ta fito ba mu sani ba. Ta ce buɗe gida, na buɗe gida. Ya ce jama'a kun san tsofaffi. Ta ce to tsofaffi, amma dai yanzu ka kalli ido na a ce in ma ƙarya, ni da na yabe ka ce zan ma ƙarya, Allah ya sauƙaƙe. Ta ce a tafi. Ya ce da Allah jama'a ku yi haƙuri, wallahi mu ba mu san sanda ta buɗe gida ta fito ba, ta je ta faɗa cikin abun nan, mun gode mun gode. Ya ja abun shi ya shige cikin gida. Da aka zo da safe ta ce yanzu ni ne za a ce in ma ƙarya? To abin da nake so gobe ka ɗauke ni ka maida ni cikin ƴan uwana wanda suka rage, in mutu a can cikin su ya fi man mutuwa wurinka. To kun ji da ta faɗi mana maganan nan, Malam Sani nan take zaune wajen inda injiniya yake cewa ne dan Allah ki taimaka ki tashi tsaye ki faɗi matan nan su ji kai tsaye daga wurinki, ke ce mai ruwayan su ji, dan kansu ga kaman ni ƙara ma abin nake su ji da kan ta tashi ta gaya masu. To shi ma wannan shi irin nashi ne. Maman da ta haukace ga matsala, dama ba sa shiri da matan, ga matsalar ƙwaƙwalwa yanzu, sai ta zaunar da mijin ta ce to bari ta laƙana mai darasi. Faqalat li zawjiha anta mukhayyarun baina amrayni, ta ce ina baka zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, sai dai ka ɗauki ɗaya. Ku ji zaɓi guda biyu, guda biyu ne amma ya ɗau.